Sai ce wa Baptist, ya ce manyan ikkilisiyoyinmu kenan, manyan malamanmu kenan. Sai ya yi ta kirari game da Baptist, ya yi ta kirari game da Baptist, ya yi ta kirari game da Baptist. Domin akwai yanayi da aka san Baptist. Amma yaya ne mu da muke cikin Baptist din asalin mun san menene Baptist ne? Sau da dadewa na kan ji wani lokaci wasu a ikkilisiya a karkara, a ƙauye, in suka yi magana a wani yanayi sai su ce, in suna so su benci naka ba, sai su ce bisa ga dokar Baptist haka ne aka ce a yi. Shi duk wanda yake ce bisa ga dokar Baptist bai taba ganin dokokin Baptist ba ma, bai taba karantawa ba, sai ce bisa ga dokar Baptist. In ka ce ina ne doka na Baptist ne, ba zai gaya ma ba. A wani yanayi da zurfi muna iya cewa Baptist ba mu da wani abu wai doka da za ka iya cewa wani wai bisa ga dokan Baptist. A'a, muna da dai tsarin ayyuka da gudanarwa, amma a yanayi wai doka na Baptist. So wani lokaci wannan wata gurguwar fahimta ne game da mu da yakan ba mu wakilci da ba daidai ba. Yaya, ina ne yawan sani mu game da Baptist ɗin, duk da wannan lokaci da muka ɗauka a Baptist? Don me muna Baptist? Mu ba Catholic ba, mu ba Anglican ba, mu ba Methodist ba, mu ba Lutheran Church ba ko Heka da dai sauransu, mun ce da kanmu Baptist. Menene ya bambanta mu da sauran? In aka tambaye ka don me kake sujada a Baptist, me ka sani game da Baptist, wani ansa za ka bayar game da Baptist? Don idan mu da muka zama ƴan ikkilisiya ba mu iya ba da ansa mun ƙare kanmu a Baptist ba, dan zai zama cewa mu Baptist ne amma bakin Baptist ne. Mun daɗe a ikkilisiya amma ba mu san ikkilisiyan ba. To idan kana ikkilisiya baka kuma san ikkilisiya da zurfi da duka rukunanta da yanayin gudanarwa na ayyukanta ba, kaga kai bako ne kuma ikkilisiyan. Praise the Lord. Praise the Lord. So why are we Baptist? Don me muna Baptist? Akwai wasu jigajigan rukunai waɗanda bisa ga tauhidi mun kai ga gane cewa wayannan rukunan su ne suka bayyana yadda muke. So mun riƙe wayannan rukunan nan da ƙarfi. Idan ka cire ɗaya daga cikin wayannan rukunai, dan ikkilisiyan kuma ba Baptist ba ne. So a gare mu wayannan rukunan muka riƙe su da daraja sosai, muka riƙe su da ƙarfi sosai, domin mun san abin da Allah ya yi a rayuwarmu, musamman ta iyayenmu a da da ya sa muna yadda muke. To sai na ce, don me muna Baptist? Don me kana Baptist? In aka tambaye ka, kai wani ansa za ka bayar? Za mu zama da ansoshi da yawa, amma na take ta nan na ce ba muna Baptist domin mu Baptist ne. Idan kuma kuka lura da rubutun na sunan da na rubuta na Baptist ne, kamar ya zama kamar plural Baptist ne, da ƙarin wani S ba inda muke tsayawa ba. Amma muna da dalilin da ya sa muka kasance a haka. So muna Baptist domin mu Baptist ne, rukunanmu kuma Baptist ne. Wayannan rukunan kuma sun zama kamar su ne, menene ake ce da pillar da Hausa? Na? Ginshiki, right. So wayannan rukunan nan su ne suka zama ginshikinmu, su ne suka riƙe mu. Ɗazu da safe na zauna na ina kallon wannan gini, sai ina lissafi na ce kai, wayanda suka yi wannan gini sun sa pillar sun yi yawa a church ɗin. Idan ka duba daga nan sai ka ga wani pillar wasu suna kale-kalen gani, amma kuma sai na lura akwai dalilin da ya sa suka yi haka. Sai ina lissafi na ce naka cire pillar ɗaya biyu nan, yaya wannan zai kasance? Sai na gane, ok, sun sa wannan don ya taimaki nan. To ashe duka wayannan ginshiki da suka sa suna da muhimmanci. Idan muka rage, in ba a gina wannan pillar, kaga in ka kalle su duka size ɗin iri ɗaya ne ko? Domin su ba da ƙarfi da ake buƙata. In aka cire ɗaya ko aka rage wa ƙarfi ɗaya, zai shafi ginin nan. So a gare mu Baptist, muna Baptist domin mu Baptist ne.
Shiga ciki da zurfi ba, akwai ababe guda biyu da zan ɗauka ciki, amma zan kai mu cikin hanzari domin in kai inda nake son kai saboda aiki da yake gabana asali. Muna Baptist domin mun yarda da Littafi Mai Tsarki a matsayin tushen iko a ko'ina. Muna ce da shi biblical authority. Mun yarda cewa Littafi Mai Tsarki babu wani iko. A waɗanda muka yi koyarwa na bi Ubangiji ko Follow the Master, za ka tarar da cewa akwai inda ya yi magana game da four sources of authority, right? Cewa ya su guda huɗu nan. Ya yi magana akwai inda mutane suka dangana ga ikoki daban-daban. Amma mu mun yarda cewa Littafi Mai Tsarki babu na kusa da shi. Babu wanda yake sama da Littafi Mai Tsarki. Daga abin da Littafi Mai Tsarki fari sai Allah. Na biyu kuma, don me muna Baptist? Muna Baptist domin mun yarda da 'yancin kowace ikkilisiya. Cewa babu ikkilisiya guda biyu a ɗarikar Baptist da su iri ɗaya ne. So babu wannan First Church ba za ta kwatanta kanta da Bethel ba, ba za a haɗa su da Kauna ba. Abin da yake nan daban yake da wanda yake Kauna, daban da yake da wanda yake Maranatha, daban da wanda yake Bethel, daban daban yake. So amma mun yarda cewa kowace ikkilisiya tana da 'yancin kanta, tana iya kuma yin komai wa kanta ba tare da shishigi na wani ikkilisiya a wani wuri ba. Kowace Baptist tana da cin gashin kanta. Na biyu kuma, mun yarda cewa kowane memba na Baptist priest ne na kansa. So muna kwatanci da wannan cewa mutuwar Isa Almasihu daga gicciye ya ba mu dukkan zarafi mu yi amfani da ikkilisiya daga sama har zuwa ƙasa. Na taɓa tafiya wani ikkilisiya, an kira da babban mai wa'azi, na je na yi gaisuwa ranar Alhamis, ranar Juma'a ba Baptist ba ne, ranar sati, ranar Lahadi muka tafi da matana mu yi wa'azi na ƙarshe a wurin. Kuma wa'azi ne na Harvest and Thanksgiving na ƙarshen shekara. Na yi koyarwa ranar Alhamis, Juma'a, sati, sannan ranar Lahadi na tafi karasa. Da na je ranar Lahadi da jama'a sun cika ikkilisiya tab. Sai abin da na gani a ikkilisiyar ba Baptist ba ne. Akwai shati daga nan haka. Sannan an sa ƙofa da za ka buɗe daga can ka shiga, nan ƙofa da za ka buɗe sai ka shiga. Sai abin da na lura a ranar Lahadi ne, abin da aka yi mini, ni ne babban bako mai wa'azi. Amma da shike ni ba ɗan ɗarikan ba ne. Na biyu kuma, su kowane ranar Lahadi pastor sai ka sa dogon kayan ka na pastor. Ni kuma da nawa Baptist pastor, what do you think I should have wear? My tie, right? And my jacket, that's all. So da muka tashi da aka bani zarafi zan yi wa'azi, sai aka kawo ɗan wani ƙaramin tsinken bagari aka ajiye gaba haka, sai aka ce a nan da zan tsaya yi wa'azi. Sai na lura wasu fastoci na kalansu da suka zo cikin kayansu sai an buɗe musu ƙofa sun shiga wurin. Ni an bar da nan. Kuma da na yi wa'azi a shekarar da aka tashi sun ce, "Pastor, tun aka yi shi ikkilisiya nan shekaru da yawa ba mu taɓa tara kuɗi mai yawa kamar yadda kai mana koyarwa wannan ba. Kai, abin ya shiga sosai, Allah ya maka albarka." Amma kuma da ya zo inda za a tsaye da ni in wa'azi sai aka rage mini, an je ajiye ni a wani wuri. A matsayin mu Baptist ba mu da wannan shati, muna cewa kowane gefe, kowa da ka shigo masujada, duk inda Allah ya baka. Wani lokaci na zaune a ofis, zan shiga cikin ikkilisiya, sai tarar da mutane suna shimfiɗe a sama suna addu'o'i akan bagani, wasu suna durƙushe suna addu'o'i akan bagani. Zarafi da ya ba mu kenan. Don me muna Baptist? Muna Baptist domin mun yarda cewa muna da tsarin shugabanci wanda an jima zan dawo kai. Tsarin shugabanci ofishi guda biyu kadai muka yarda da su a tsarin aikin Baptist, wato pastor da deacon. Ba mu da wasu tsare-tsare a Baptist. In ma promotion ne, an ce da kai reverend, an kure kenan fa. Abi? Akwai wani abu gaba kuma? An kure kenan. Very simple people. An ba mu reverend din ma ɗazu, wai masa mai waƙa da pastor mai waƙa, thank you. Shi ne yanzu ya tunashe mu cewa pastor ya kamata mu riƙa sa Wuri ka sa kwala na kaga shi ya zo cik. Yanzu duk in mun fita daga nan shine kada za a gane fasto tsakanin mu. Duk mun sauran nan za a ce ga fasto da ya tara mutane a nan. Domin ya fita daidai. So ba da sauƙi ba ne a gare mu sosai, ba mu ɗauke shi al'ada ba ne wai mu kawaita kawunan mu fiye da kima. Kwanan nan muna struggling da uniform, ban san ko an karasa ba. Su shugaban to ga su shugaban fastocin nan ne za su sani. Ana kan gwagwarmaya ko mu shiga riga iri ɗaya ko kada mu shiga riga iri ɗaya, ba mu san ko za a zo a amince ko wanne ne zai zama mana ba. Shi yasa yanzu za ga kwanan nan kowane pastor zai je kirkiro nashi riga. So yanzu in ga pastocin Baptist ne, su Anglican ne, Baptist ne, Catholic ne, Methodist ne, duk babu da kala yanzu haka. Kowa yana shi da dogo a wanda dogo da ake rata wuya ko duk kala kala, ba mu gane launin mu ba asali. Amma zuwa an jima zan sake dawo in takaita wannan sosai. Don me muna Baptist? Mun gaskanta da wani abin da muke ce da shi individual soul liberty. Ma'ana kowane mutum da yake cikin ikkilisiya ya tuba ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji mai cetonsa, yana da yangaranci da kuma cikakken yanci a cikin ikkilisiya. Sannan kuma a gaban Allah ba bambanci tsakaninsa da kowaye ne, muddin ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Don me muna Baptist? Muna Baptist domin mun yarda da tsarin nan cewa gwamnati ba za ta yi shishigi cikin ikkilisiya ba, haka nan ikkilisiya ba za ta yi shishigi cikin gwamnati ba, amma mu za mu zama masu ba da sako zuwa ga gwamnati na ƙasa. So ba mu yarda gwamnati ya kasance da mulki bisa ikkilisiya ba, a'a. Shi yasa muka ce separation of the church and the state. Don me muna Baptist? Muna Baptist domin mun yarda cewa muna da farillai guda biyu. Baptisma, cin jibin Ubangiji ya kare. Ko ka gane cewa a wasu ikkilisiyoyi wanke kafa yana ɗaya daga cikin farillai, ba za a ci jibi ba an wanke kafa. Da ni da matana a Lagos mun ziyarci wani ikkilisiya na yan arewa, muna hutu, sai muka je wancan ikkilisiya. Mun je dan mun same su suna cin jibi. Kuma jibi din ba dan ƙananan gurasa da muke raba na ba, ranar mun koshi. It was a correct supper, very correct. Don an yi da gaske da sosai. Na tambayi pastor, ya ce a cin jibi na muzo ci. Na ce, "That's interesting. Wani watan za mu ci, zan sake dawowa." Bayan da muka gama jibi, a'a, an ji sai muka ga aka fara layi. Ni ba da matana sai muka bi baya, sai aka ba mu towel. Za ka ɗaura towel a kwankwaso, sai ka je ka zauna, ka ɗaga kafafunka, ka cire takalmi, wani zai wanke ma kafafu ya share da towel. In ya gama, kai ma sai ka koma wancan kujeran, ka cire towel naka, ka zanna ka wanke mishi kafa, shi ma sai ya wuce. An gama naku kenan, to hand over towel. It was so interesting. A gare su farilla ne cewa kamata ya yi a yi. Ga wasu ikkilisiyoyi, barin fitila a cikin ikkilisiya, cewa ikkilisiyar Ubangiji ba za a taɓa barinta da duhu ba, domin haka fitila yana nan yana ci 24 all throughout the year, farilla ne a gare su. A Baptist mun ce a'a, farillan mu biyu ne. Ya ce ku yi musu baptisma cikin sunan Uba da Ɗa da menene da Ruhu Mai Tsarki. Sannan ya ce ku ci cibi, ku riƙa yin haka domin tunawa da ni. Ma'ana ababe da aka ce mu yi su saboda ɗaukaka sunan Ubangiji, mun yarda da ababe guda biyu ne. Don me muna Baptist? Muna Baptist domin mun yarda cewa babu wani memban ikkilisiya sai dai wayanda suka tuba suka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu, su ne membobi na ikkilisiya. Sau da dama mukan samu rikicewa, sai a ce wane ne asalin memba na ikkilisiya? Memba na ikkilisiya shi ne wanda ya tuba ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Duk memban da bai tuba ba, ba a yi masa baptisma ba, ba memban ikkilisiya ba ne. Yana dai zuwa coci ne, amma ya ka zo cikin harka na ikkilisiya, mukan ce ku dan jira mu a nan, mu bari mu yi namu. So ba kowa ba ne da yake zuwa ikkilisiya. Zan taɓo zuwa anjima domin zan ƙarfafa akan wannan al'amari, amma sako na asali yanzu bari in taɓo ababe guda biyu cikin hanzari. Na ce a Baptist, muna Baptist domin mun yarda da shugabannin kala guda nawa? Biyu. Wa da wa? Pastor Da deacon. Babu wani gaba da pastor, babu wani ƙasa da deacon. A'a, wayannan guda biyu su ne Allah ya ba su haƙƙi na shugabanci na ikkilisiya a ɗarikar Baptist. Na bari in bayyana shi zuwa hankali. Shugabanci na wannan pastor da deacon a ikkilisiya su ne Allah ya ba su aiki na yi. Zan fara da shi wanda ya zama pastor a ikkilisiyar Baptist kafin in zo kan deacon a ikkilisiyar Baptist. Shi sunan nan pastor yana wakiltar ababe da dama. Wasu mu muna kwaɗaita abin da ba shi ne asali ya kamata mu yi kwaɗayin shi ba, domin duk wanda ya san asali ba zai rena maka ba. Amma wasu mu yanzu muna da wani rikicewa haka, and I am sorry and I pray God will deliver us from that, is that we are now going copy copy too much, and I don't know why. Muna da asali ba, muna da asali. We are not Barikete Church. We are a church that was duly founded and well structured. Kuma ba ma structure kawai ba, a'a, biblically structured. Yanayin tsarinmu shi wannan inda na bi da mu ɗazu da na bayyana cewa biblical authority, authority of the local church, priesthood of the whole believers, lokaci ba zai bar mana ba. In za mu yi binciken Littafi Mai Tsarki a kai, akwai ayoyi a ƙarƙashin kowane dalilin da ya sa muka amince da wannan. Komanmu in baya da tushe daga Littafi Mai Tsarki, manta da wannan. Muna da dalili da ya tafi haka. To amma wasu mu da dama muna copy copy, mu je mu yi aro wannan, mu ɗauko wannan, domin mun gani ana yi ana yi nan. Ina tunawa wasu shekarun baya, ban san ko wannan sunan yanzu babu ba. A wani lokaci idan baki suka zo tsakaninmu, sai su ce Gongola Baptist Conference Lutheran Baptist ne. Na taɓa jin wannan, ban san wanda ya taɓa ji ba. Amma shekaru da dama an ce wai Lutheran Baptist. Me suke nufi da Lutheran Baptist? Wato akwai influences na Lutheran a tsakaninmu na wani abin da muke yi, da shi ke FCCN daga ciki muka fita ba wasu shekaru masu yawa. So shi wannan suna da ake cewa Baptist bai da bambanci idan aka ce da kai bishop, ba bambanci. To amma wasu da shike mu ba 'yan sutura ba ne, ka san akwai 'yan sutura ko wanda su da sutura ake sassance komai. Yanzu haka da muna zanne, in wani ya fito da wani dogon hula haka, dogon hula da babban riga, yana da katon sanda a hannunsa, yana tafiya, hama za ka tashi da ta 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 ta, bishop ya shigo. Menene bambanci shi da kai Pastor Baptist? Wasu mu membobin sai muna ga kamar wayancan they are more superior to us. No, bisa ga ma'ana da na yi ƙoƙarin sashi cikin Helenanci domin ya kwatanta, pastor da bishop ɗaya ne. Menene aiki? Shi ne ya lura da tumaki, overseer, superintendent nan shi, domin wannan yana bayyana irin administrative responsibility duka da Allah ya rataya akan pastor. So the bishop da pastor duka ɗaya ne, ba bambanci. Kada wani mai babban hula ya ruɗe mu a cikin sunan Yesu, ko ya zo da babban hula sai muna ganin kamar namu ƙarami ne. A'a, just yadda muka ɗauki tsari ne. Conference president namu yana a matsayin bishop. In fact, bari faɗi, in za a raba Gongola Baptist Conference zuwa wasu diocese diocese, shi zai zama archbishop ne. Za a sake samun wasu ƙananan bishop bishop a ƙarƙashinsa. So mu daina ganin kasa na wannan sunan. A'a, idan kana da hanzari za ka iya karanta ayoyin nan da na rubuta su. Na biyu, shi wannan suna elders a wasu tsari an ɗauke shi wani yanayi ne daban, amma baya da bambanci da Baptist bisa ga faɗin Littafin Tsarki. Yana nufin shugaba wanda yake shugabanci a cikin ikkilisiya. Bisa ga dandanawa kuma yana da dukkan ilimi da sani da zai gudanar da aiki a matsayin pastor na ikkilisiya. So wane ne pastor na Baptist? Bishop ne. Wane ne pastor na Baptist? Is an elder. Wane ne pastor na Baptist? Bari mu dawo mu ce da shi pastor kuma a wannan gefe bisa ga yadda muka sani. Wato makiyayi wanda yake bi da ikkilisiyarsa da tumakinsa, yana biya musu buƙata yadda ya kamata bisa ga ƙauna da kula da yake da shi zuwa ga wannan garke da Allah ya sa a gabansa. Wannan shine pastor a Baptist.
Kuma pastor a Baptist mai saukin kai ne. In ka karanta ayoyin nan da suke ciki, ya nuna cewa domin idan ya ci gaba da bayyana kwarewarsu, ya nuna kamar ba waɗanda suke da ɗagun kai ba ne. Zuwa anjima zan kai mu zuwa a ciki domin mu gane ta yaya ake samun pastor na Baptist. Kira, amma kira na pastor Baptist yana ɓangarori guda biyu. Na ɗaya, Allah ya kira shi ya zama Krista. Ba bari raba shi kashi uku ba haka. Kira na farko shine ka zama Krista. Kira na biyu kuma shine ka zama pastor. So pastoci ba zaɓe ake yi ba. Babu church, ban taɓa gani ba, an zo na an ce, "To, bari mu kada kuri'a, yanzu wane ne za mu aika da shi seminary ya tafi ya pastor school?" Christopher Tuwan na Christopher Tuwan, to yana nan. Mun zaɓi Christopher Tuwan. Ba taɓa yin haka ba. A'a, mun zaɓi Malam Titus, kai ne yanzu za ka tafi seminary, mun zaɓe ka pastor. No. Ɗaya, kai kan kanka dole ka tabbata a bari faɗi shi, and it is not too late, never too late at all. In har kana ji da gaskiya Allah bai kira ka aikin pastor ba, I beg you, don't continue. Kar ka ci gaba. It's not too late and it's not bad. Yana yiwuwa wani rinjaye ne, wani rara shi ne ya saka shiga aikin pastor, amma da gaskiya gaskiya ka zo ka gane cewa gaskiya Allah bai kira ka ba, ka bari. Na taɓa jin wannan. In fact, wanda ya wannan din ya is a church founder. He has his church, founded the church. And kun sa abin da ya canja shi? Ya shiga discipleship namu na Baptist, yana bin wata ikkilisiya, yana ya yi follow the master, serve the master, experiencing God ne, master life ne, wanne ne ne. Da ya gama, a ƙarshen kwasa-kwasan sai ce gaskiya yana gani wani abu ne kawai ya kai shi aikin pastor, amma shi asali ba pastor ne. Sai ya tara ikkilisiya, sai ce, "Kun gani, yanzu mu duba tsakanin wane ne da gaskiya pastor, Allah ya bashi pastor. Ni yanzu na yarda, ni dan cijo na ikkilisiya, za mu yi aiki tare, amma neman wani." I heard it. An yi wannan. So it's not too late. In har kana ga aiki ya kure maka ko maka aiki, zan kuma zo kai anjima, domin wasu mu, kamar yadda na faɗa a wata na biyu ga wasu cewa wasu mu muna neman inda ta riga ta yi mai ne. In ka ga ka kai bango nan, sai ka ce wai aiki na ya kare a wannan guri, Ruhu Mai Tsarki ya ce in kaura nan. Allah ya taimake ka. So kira na farko shine abin da Allah ya yi, ana kiran fastoci ne, ba zaɓe ake yi ba, ba zaɓe ake yi ba. Sannan kuma daga baya za a sake kira ka zuwa ga ikkilisiya ka yi aiki. Kuma kira da Allah zai maka zuwa ga ikkilisiya, kowane ikkilisiya da Allah ya kiraye ka, akwai dalilin da yasa Allah ya kiraye ka a wannan wuri. Akwai abin da Allah yake so ka yi masa a wannan wurin. Akwai yanayin da yake so ka gina wannan ikkilisiya a wurin nan. Ina so bari in hanzarta in tafi wannan wurin cewa ba inda Allah ya kira ka kana aiki wani lokaci su za su biya maka buƙata ba. In fact, za ka zo wani wuri kana aiki, babu kuɗin da za su biya ka, amma Allah zai buɗe ƙofa a wani wuri a biya maka buƙata. Kar ka yi wa wani gori, domin Allah ɗaya ne. Wani lokaci a inda nake aiki ba su taɓa yin wani hidima. Wani lokaci kawai sai na ga wani malami a wani ikkilisiya ya sai kwalin Omo, ya kawo su sabulu, ya kawo su mai, ya kawo mudu 2 na shinkafa, ya kawo mai ya bani. Na karɓa, na gode. Wani pastor zai ce, "Ka gani ba, membobin kirki kenan." Wani pastor zai ce, "Hey, kaga membobin kirki kenan, waɗanda suna jin kai su suna amfani da shi, kaga sun san darajar pastor, yayi ya kawo." Amma irin na wannan, no, no, ba daidai ba. Ni da na karɓa da godiya, abin da na yi shi ne ce, "Ubangiji, na gode, ka ajiye ni a nan in yi aiki ne, amma shi da ni ba lallai tabbata sai ya fito daga nan ba. Ka tana da mutane daban-daban. Ki wane ne wancan da ya tafi duwatsu haka kudu suka kai masa abinci, ko ba yi haka ba?" So Allah na iya kawo abincinka daga wani wuri. Ina ne ababe da ya kamata a gani a rayuwa na pastor a matsayin kwarewa da ake ce da shi qualifications? Timotheus ta ɗaya sura 3 aya 1 zuwa 7 ya bayyana mana. Na ɗaya, pastor da zai zama aiki, idan Allah ya kira shi aikin pastor, kamata ne ma dama yana da marmari na yin wannan aiki.
Yana da niyya na yin wannan aiki, domin daga niyyanka da abin da Allah ya gani a cikinka zai baka gayyata ka zo ka yi wannan aiki. An ce shekarun baya ma'aikatu daban-daban suna tafiya jami'a. In suka je jami'a suna zagayawa, sai su tambaya wane da yake da irin kwarewa, yana da abubuwa kaza kaza, sai su zaba su zaba, sai a ɗebi ma'aikata a tafi da su. A cikin ikkilisiya, yadda kake hidimanka, idan Allah ya gane cewa lallai kana da marmarin hidima, dan daga nan ne Allah zai cire ka ya baka aiki. Wasu domin abokinka ya zama pastor, kai ma kana so ka zama pastor. Wasu domin aikin pastor, kwanan nan muna hira a ce ne ko ya ne, an ce wai akwai wasu fastoci wanda yana da certificate, amma da ya je ikkilisiya ya ce wa ikkilisiya shi yana da diploma. Wani yana da diploma, amma da ya shiga ikkilisiya sai ya ce wa ikkilisiya shi yana da digiri. Da shi ke nan kira pastor Baptist, ba a tambaye shi ko ka ci a seminary ko baka ci ba a seminary. Nobody ask for your results, am I right? Do they ask for our results? Nawa ne ikkilisiya suka tambaya, suka taba cewa ina certificate naka na seminary? So wasu wata dabara ne kawai da hanyar neman abinci da shike shine hanya mafi sauƙi da zan samu abin yi, ina nan samun albashi. Kawai ka tashi rana ɗaya gurguru ka ɗauki babu naka, wai Allah ya kira ni, ka kama hanya ka tafi. Da shike ka rubuta gwadawa ne, ba wani saba abin da ke ciki ka ci. Yi tunani akan wannan. Ya ce dole kana da marmari na yin wannan aiki a matsayin fasto na Baptist. Sannan halayenka babu alamar tambaya a rayuwanka. Na biyu, aka ce ya zama mijin mace guda ɗaya. Hakan nan kuma zan sake juya shi a wani gefe cewa mace ta zama mai gida guda ɗaya, da shike muna da mata fastoci. Mai gidanki ɗaya, matanka ɗaya, amma ba biyu ba. Babu kwara-kwara, babu wai da aka ajiye a kuyanga, babu wai da aka ɓoye a lungu. Sannan ya bayyana cewa mutum ne wanda yake da halin kirki a duka ƙauye da gari gaba ɗaya. Ko kun taɓa ji an ce wannan halin pastor nan ba kyau? Ku taɓa ji ba? Hello church, talk to me. Ba ku taɓa ji ba an ce halin wannan pastor ba kyau? Ga faɗa, ga saurin faɗa, ga fushi, maganganu barkatai a bakin shi, bai da tsari. Wannan ba pastor Baptist ba ne. In ma yana pastor Baptist, watakila kiran shi akwai alaman tambaya. Ce yana da halin kirki, halin shi mai kyau a cikin jama'a. Haba, kowa yana babanmu, babanmu na gaskiya, ba babanmu ne na jabun ba. Yana da halin kirki. Sa'annan yana da hali na kula da saukar da baki, hali na lura da al'amura da mutane suke ciki yau da kullum yomi, yana tunawa da su, yana yi wa mutane hidima. Akwai wani shekaran da kuma mai gidana ba zai sani ba, amma akwai wani shekaran da mun zauna a gida babu shinkafa da za mu ci. Me ya faru? Wato matana in sun zo sun zauna zumunta, in ta ji wata ta yi magana, abun sai shige ta, an jima ta shiga gida za ta ɗebi roba pen na shinkafa, ta tafi, za ta je ta bayar. Can an ce bari za a je a yi yayi, ta je ta ga wani mutane sun da za ta ce min kai wai ne kaza kaza, sai ya shiru. Kafin ankara sun ta je ta ɗebi shinkafa. Kwana biyu mun zo mun leka, mu ma shinkafa da za mu ci kuma babu, ya ƙare ta tatas. Dole muka tafi kasuwa muka sake sayan wani. Pastor ba zai damu da bayo ne. Menene pastor? Makiyayi ne ko bisa ga yadda muka karanta ba? Ya ka san fahariyar makiyayi? Pride of a shepherd. Ya pride of a shepherd shine ya ga dabbobinsa suna yaya, suna walƙiya, sun koshi, suna tafiya yadda ya kamata. Za ga ya sa sanda wuya yana murna, bai damu da nashi wani lokaci. Makiyaya nawa ne suke je daji su ci in ya wuce goran ruwansu? Bai wuce wannan ba, ya wuce goran ruwansu babu wani abu. So pastor dole ne ya mai da membobi da farko, amma yanzu mun juya abin da baya fa, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni kawai. Mu ne a kawo hidima ne a kawo nan, wannan ne a kawo nan. Ubangiji Allah ya yi mu daga wannan. Sannan ya nuna cewa mai gwanin koyarwa ne, pastor malami ne. Idan har ba za ka iya koyarwa dalla-dalla mutane su gane ba, akwai kasawa a aikin pastor.
Gane cewa a wasu makarantunmu na tauhidi akwai abin da ake ce da shi, menene ake cewa da wannan darasi na koyarwa ɗin nan ne? Lesson plan ne ko menene ne, methodology na yadda za a yi koyarwa. A wani wuri ana ɗan gutsurawa fastoci. Dole pastor ya zama gwani, malami mai koyarwa dalla dalla kuma domin mutane su gane wane ne pastor na Baptist. Pastor na Baptist ba mashayi ba ne. Pastor na Baptist ba mai gardama ba ne. Pastor na Baptist ba marowaci ba ne. Pastor na Baptist ba mai kwaɗayi ba ne. Amma mutum ne mai haƙuri, haƙuri mai kyau. Ba ruwan shi da wani abin da ya gani a wani wuri. Wasu mu dalilin da ya sa muna samun rikici a ikkilisiyoyinmu domin mun ga wani abu a wani wuri. Because kamar ba bambanci tsakaninmu da mata ba. Na je gidan wannan, kullum ana she a tukunya, kullum ana she a tukunya, an duba ciki akwai su kula-kula a ciki. Ha? Ta dawo gida. Ta dawo gida. Rikici ya tashi tsakaninta da mai gida. Kai kan kullum gashi, gashi, ka je gidan su wani mana, ka ga abin da ke ciki. Wani lokaci wasu mu membobin fastoci haka muke yi. Ku duba yadda membobin wannan suke yi mana. Haba, ku wani irin koyarwa za mu yi muku? Ba za ku gane ba. Kai ka karanci kanka. Ka karanci kanka. Ba na mantawa da Baba Jafet a wani ƙauye a Teble. An je induction na wani pastor. Ba na manta, a lokacin ba pastor ba ne ni, ni malamin makaranta ne. Amma da na saurare shi sai ya ce ba, idan ka ƙosar da dabba ka kai su daji suka ƙoshi, in ka dawo gida tatse nono ba damuwa ba ne, za su baka ka cika ƙwaryarka tam ka sha kana burgewa. Amma ka kai su baka ba su abinci ba, ba su ci sun ƙoshi ba, in ka dawo za ka tatse nono zai harbe ka. Domin bai ƙoshi ba. Wasu mu muna tunanin membobin su yi ba mu koya musu yadda za su ba ci. Duk wani fasto da kaga yana burgewa ya ɗauki lokaci ya ƙone kai bai bacci ba domin ya koyar da su, domin ya gane da su. Oganmu nan da Allah zai samu shi albarka. Wasu ababen da yake wani lokaci ne na mamaki na ina yake kirkira ababen ne oho. Gobe kaga yayi abu kaza, jibi yayi kaza, jibi yayi kaza, jibi yayi kaza. Amma na gane cewa a lokuta masu yawa baya bacci. Baya bacci. Pastor Baptist kenan, ba wanda yake da juye-juye ko ina haka nan ba. An ce iyalinsa yana cikin tsari mai kyau da 'ya'yansa gaba ɗaya. Haka nan kuma ba rago ba ne wajen sani ko jahili wajen sani wanda za a raina wa ilimi, a'a. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Pastor Baptist ya kamata ya zama outspoken. Duk inda ka tafi baka da dalili na ana-ana. A'a, baka da dalili na ana-ana. Ana baka magani za ka tsaya tas ka gama shi. Wannan nan a cikin yaran da nake da su daga wannan yanki, daga nan gida kan yana wani ikkilisiya ne, amma da ya je can da ya ɗanɗana Baptist ya dawo gida sai kwashe kayan shi ya nemi inda akwai Baptist. Amma bayan da ya nemi inda akwai Baptist ya kware a koyar da Sunday school, domin bai san Sunday school ba, da ya gane ya shiga, haba, Sunday school ne ya shige shi. Yake rana ɗaya an kira taro na CAN na gari, sai pastor shi da ya gan shi kawai ya gane kai tafiyan ka Lagos ɗin akwai riba. Yace kai za ka yi jawabi a CAN, ni zan yi tafiya. Yace a baba, an ce fastoci ne. Yace ni kai za ka yi. Kun ga abin da saurayi ne ya yi? Darasi ne koyar ranar Lahadi na Sunday school da ya wuce, sai ya sake polish nashi. Da ya zo ya tsaya a taron CAN, ya zuba, ya zuba, ya zuba, sai suka ce a wai da kan da ya tafi Lagos ya tafi cin rani ne ko ya tafi pastor school ne? Na domin ya nuna musu kurewa sai ya ce duk wani abin nan da nake gaya muku yanzu darasi ne a Baptist na Sunday school, ba ma na wa'azi na fastoci ba. Ka ce a Sunday school, to in pastor ya zo da nashi shiri na wa'azi kuma fa ya zai zama? Ya ce ɗauka daga ranar Lahadi matasa na ƙauye za su tutututututu zuwa Baptist. Da sun je sun yi Sunday school, an gama Sunday school sun duba taka sujada, sai su koma church nasu domin iyayensu. Ba rago ba ne wajen sani. Wani lokaci kana bayyana wani abu, pastor kan shi ma bai sani ba, sai ka yi mamaki, kai ina da ka je kai karatu naka? Wani zai iya cewa ya yi karatu na guntun karatu ne. Da ni da Baba Christopher Tuwanda waye ne a nan?
Baba Manzo CP ya same mu a Kaduna muna karanta certificate da yawa, ko ya wuce wannan? Eh? Kuma da certificate na burge shekaru na 10 a burge ba. Ayayya. Certificate ɗan ƙarami ba babban ilimi ba, ya same ni da grade 2 na haka haka ne. Amma da kuntun certificate ɗin na burge, na yi iya ƙoƙari na, na zuba dukkan iyakan iyawa na in yi aiki, har yau har gobe akwai shaida. So bai nufi cewa ka fita daga boshikiri sai ka kwanta cewa no, dole ka gina kanka, dole ka yi karatu, dole ka tada kanka yadda ya kamata. Amma ka tsaya kana ta sako-sako, ka yi tambaya, ka yi koyarwa maka tambaya, kai kanka ma baka fahimci abin da kake koyarwa ba ma balle ka karɓi ansa. A'a, pastor ba haka yake ba. Ya ce mai gwani gwani ba rago ba ne, kwararre ne sosai wajen iyawa yadda ya kamata. Ina addu'a cewa Ubangiji Allah zai taimake mu domin mu iya hazaka bisa abin da Ubangiji Allah ya ba mu a Ikkilisiya ta Baptist cikin sunan Yesu. Na biyu da wannan zan hanzarta shine deacon a Ikkilisiyar Baptist. Deacon a Ikkilisiyar Baptist shine ofis na biyu kuma ofis mafi muhimmanci a cikin ikkilisiya. Bari faɗi wannan: ba a samun deacon barkatai a kowane church. A'a, ba ana nada deacon ne kawai kawai kawai, wai ne kawai shikenan a nada deacon, a nada deacon. A'a, sai da dalili. Dalili kuwa shi ne in akwai buƙata a ikkilisiya, sa'an a nemo su. Ɗazu da rana na ce zai yi bayani akan wannan bisa Ayyukan Manzanni Sura 6 aya 1 zuwa 7. Akwai dalili a Sabon Alkawari inda muka karanta, ai an samu buƙata ko an samu dalili. Kuma da aka samu dalili sai aka kawo dikinoni. Da dikinoni suka zo suka magance wannan damuwa, an ce ikkilisiya ta habaka, ikkilisiya ta girma, ikkilisiya ta wuce yadda ake tunanin kima a wancan lokaci. Ikkilisiya ya girma yadda ya kamata. Wane ne deacon? Deacon mataimaki ne, bari faɗi shi haka, mai hidima na taimakon pastor a cikin ikkilisiya. A nan na rubuta cewa a godly man, a group of godly men who love the Lord and are approved by the church are also determined to support their pastor to grow the work of God. Wannan shine dalili. Idan aka samu buƙata shine za a yi tunanin yanzu ya kamata a nada wanda ya zamo deacon a ikkilisiya. Amma in har ba buƙata, a'a. So ba batun tsere ba ne cewa wai da ya nada dikinoni, ni ma zan nada dikinoni. A'a, buƙatar wancan da buƙatar wannan ai ba ɗaya ba ne. Damuwar wancan ce da damuwar wannan ba ɗaya ba ne. Wani lokaci na taɓa ji a wani wuri, membobi suna ba shawara pastor cewa, "Pastor, kai, ya kamata mu nada dikinoni a wannan ikkilisiya. Ka duba wancan church, ba su kai mu girma da yawa ba ma suna da dikinoni, mu ma mu nada deacon." In an baka shawaran ka nada deacon, damuwa ya tashi maka. Kuma kai ma ka amince wasu zo sun baka shawara a nada dikinoni, damuwa ya tashi maka. The need to have deacons in the church emerges from the pastor, comes from the pastor. Shi ne makiyayi. Idan yana da mutum 1,000 amma yana iya kula da su, ya lura da su, shi kadai yana kowane hidima yana tafiya, na ruwan shi da deacon. Amma ko da mutum 50 ne ya ga yana buƙatar hidimarsa ta shiga da zurfi, sana yana neman dikinoni, zai ce, "Ku zo, ina neman dikinoni." A nan zai nada dikinoni. So bisa ga Ayyukan Manzanni Sura 6 aya 1 zuwa 7, please, ya nuna mana cewa ba a nada dikinoni barkatai a cikin ikkilisiyar Baptist. Suna da ayyuka da aka ba su a zamani na Sabon Alkawari. Duk deacon da yake ikkilisiya yana da abin yi. Muna a zance biyar, amma na mun kai shida sa. Tsara da muka nada dikinoni is about six sets. Six sets. Tsara ya nada dikinoni, muna tsara na shida. A tsara na shida nan muna da su 12. Ba haka kawai ya nada su ba, ya ga buƙata. So kowane shekara za a ce, cikin waina kaza ga hidimanka a wannan shekara, cikin waina kaza ga hidimanka a shekara, cikin waina kaza ga hidimanka a shekara. Sannan sa da kowa ya kama aikin shi, wani shekara yana iya canjawa, kai ka koma ka yi hidima kaza, kai za ka koma hidima kaza, wannan zai koma hidima kaza.
Amma idan aka nada deacon bai da abin yi a cikin ikkilisiya, zai kawo maka rikici. Aka samu damuwa. Domin kayi mutumin da baka ba shi aiki ba, ba zai nemi naka kenan ba. Wanda kai kake yi zai nema ya yi kenan ai. Sai dai ku raba tare da shi kenan. So ba a nada dikinoni, ba a keɓe dikinoni ba tare da wani aiki da ya kamata za su yi ba. Dole ne kana da tsarin aiki da buƙata da ke akwai kafin nan ka raba da ikkilisiya cewa kana so ka keɓe dikinoni a ikkilisiya na inda kake. Kuma na ce babban hidiman dikinoni ba magani ba, amma hidima ga jama'a, hidima ga jama'a. In akwai wani hidima da ya shafi jama'a, dikinoni. Wani lokaci wasu mai wace fasto na baya ziyara, ziyara dama aikin fasto ne, ziyara dama aikin fasto ne. To, balle ma pastor da yana da dikinoni a church, sai kuma samu shi da ziyara dama don me aka raba? Mu a coci mu muna da shugaban ziyara, kuma dikini ya ce aikin ta kenan ta shirya yadda za a je a yi ziyara. Ita ne za ta ce, "Pastor, kai da wani kaza ku je ku yi ziyara wuri kaza." In fact, ta raba mu a group, shi yana da wani group, ta sa ni nima a wani group, ta ce, "Amma ni ko kai da wani kaza ku je ku yi ziyara kaza." Dikini sai fa tana gaya mana mu je ku yi, ta hada mu a ƙungiya ku je ku yi ziyara. Menene dalilin ku na zama wani dikinoni a ikkilisiya? Shi ne mun ziyara, kuma za mu yi ziyara madadin pastor. In mun je ziyara, credit din na pastor ne. Credit din na pastor. In suka zo church, in suka zo gidan mutum, za su ce, "To, a madadin pastor da dattawa na ikkilisiya, mun ga ƙoƙarin ka ikkilisiya, mun zo mu ziyarce ka, mun maka don mu gaishe ka." Kuma wannan ya ta zai kira pastor shi, "Kai pastor, na gode sosai, ka aiko dikinoni ka su zo sun gaishe ni. Amma yau kun zo, gobe kun zo, ce to mun gode muku sosai. Pastor kan baya zuwa ziyara ne?" Sai ku ce, "To mu ma ba mu sani ba, mu ne muna ƙoƙari mu." A ina an dama lissafin aiki, an dama lissafin aiki gaba ɗaya, dama lissafin aiki. Menene amfanin ka? Duk inda ka tafi, you give credit to your pastor. Duk wani abin da za ka yi shi, za ka karrama pastor ka ne, amma ba wai domin ka sauke pastor ka ba. Bari hanzarta domin lokaci. Ta yaya ake shirya engagement na pastor na dikinoni? Ya yake zuwa? Kamar yadda na faɗa, dikinoni ba kira ake ba, dikinoni zaɓe ake yi. So aikin su ya bambanta da wani dikin zai ce, "Ni ma ina so in yi wa'azi a ikkilisiya." A'a, a ina aka koya maka wannan? Kana marmari ka raba magani da pastor? Wa ya gaya maka wannan? Wa ya gaya maka wannan? Wanda aka kira shi ne da hakkin magani. Wanda aka zaba kuma an zaɓe su ne domin wani dalili. Na ku lura, pastor kira ne, da aka kira shi ya tafi makarantar tauhidi. A makarantar tauhidi inda ya je karɓi koyo, horaswa ne da na ce da shi scheme na koyar da fastoci ya shafi kamar global ko international theological curriculum, shi ne ake karantar da su. Shi yasa yanzu pastor na wannan church zai iya je Lagos ya zama pastor straight, ba wani damuwa. Za a iya kiran shi ma daga Baptist ya tafi Anglican Church ya je ya wa'azi straight, ba damuwa. Sai ya tashi daga nan ya je America ya yi wa'azi straight, ba damuwa. An ba shi lasisi na wa'azi duka duniya. Ticket an zaɓe ka ne a First Baptist Church, Jimeta Yola. Pastor na Jimeta Yola shi ne ya ga yana da buƙata ka yi aiki a matsayin deacon, ya keɓe ka ka zamo deacon. Aikin deacon local ya kare a ikkilisiyarsa. Kun ji da kyau? Chairman, ina chairman na dikinonin nan? Ah, chairman baya nan? Yanzu ya ce suna da national retreat da Bowen. Da ya ce Bowen, sai na dubi tafiya daga nan har iso ne wani ce, "To, Allah ya sauke ku lafiya." Sai sake sanar da wani takarda, sai ina ta tosa kaina. National menene ne kira? Directory. Na ce to, Ni ma directory na fastoci na ban san ko an riga an kure shi ma mai kyau kyau yanzu ba. Amma dikinoni sun yi nasu. Well, that may be a good idea to coordinate and to help out. But deacon a ikkilisiya bai da wani business na neman wani matsayi a wani wuri. Matsayinka, aikinka, church ta nada ka. Ku tuna na bambanta, na bambanta. Pastor da aka kira, a ina ne ana koyar da shi? Eh? In an nada deacon kuma fa, a ina za a koyar da shi? Wa zai koyar da shi? To, sai ka tashi daga nan ka je Bethel Baptist Church ka ce wai kai deacon, wa san ka can kai deacon? Wai pastor na Baptist na Bethel ya ce maka shi yana buƙatar deacon ne? Kana barin First Baptist Church, aikin deacon naka. Baka da wani aikin deacon na wani wuri. Eh, sunan ka mun bar maka sunan za ka tafi da shi. Bar maka sunan za ka tafi da shi. Amma aiki, a'a. Kar ka je ka yi gwagwarmaya, kar ka je ka yi rigima, wai kana neman aiki a sassance ka deacon, za ka yi shishi. Domin buƙatar da ya sa First Church suka nemi deacon, ba shi ne buƙatar da Kauna suke da shi ba, ba shi ne buƙatar da Ebenezer suke da shi ba, ba shi ne buƙatar da Maranatha suke da shi ba, a'a. Na biye da wannan, sa'ad da aka kira, aka zaɓe su, aka keɓe su, an ba su hidima, na ce hidimansu ya kare a ikkilisiya. Ba a kaura da deacon, ba a yi ma deacon transfer, ba a yi ma deacon statutory appreciation service. Idan pastor ya ga dikinoni nan suna aiki, shi ma suna burge mishi, haba, zai surprise naku kawai shi ma. Kwanan nan pastor mu ya mana wani abu, bayan da aka ci jibi a ikkilisiya, ya kira membobi ya ce, "A yi ma addu'a dikinonin nan, a yi ma addu'a fastocin nan." Sai ce, "In fact, ku karɓi lambobin wayan su, gaishe su na ƙwarai." That one only was okay, appreciation. Ya ce, in Allah kuma ya buɗe maka hanya, za ka yi musu albarka ko ta wace hanya, kai musu albarka, that's okay. However, idan ya ga akwai buƙata ya ce, ya kamata ku yi ma dikinonin nan godiya, fine, no problem. Amma kada a tashi a ce, aba, an yi wa pastor sujadan godiya shekara 5, an yi mishi shekara 10, mu muna ta dikinoni tare da su, ba zai sa a yi mana sujadan godiya ba. Eh, waye ya maka sujadan godiya? In ya ga ya yi daidai, sa'an zai ce ga yadda za a yi ga aiki. Na biye da wannan, kamar yadda ya gaya muku, muna tsara na shida. Deacon a tsarin aikin Baptist yana da lokaci, a tsarin aikin Baptist yana da lokaci. A namu ikkilisiya, da muna shekaru 5, I think the new constitution say 4 years, right? Da muna shekaru 5, in mun zabe ka shekaru 5, in ka gama shekarunka 5, ka gama aikin deacon naka, za mu sake baka wani zarafi na shekaru 5. Sabon tsarinmu ya nuna cewa shekaru 4 ne, so an cire shekara ɗaya. In kai shekaru 4, idan an zo za a nada wasu dikinoni domin su maye, za su sake tambaye ikkilisiya. In ikkilisiya suka ga yadda ka yi aiki ka na tsawon shekaru 4 nan, an ga gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, suna iya su sa sunanka kuma a cikin tsarin zabe da za a yi. In aka sa ka, abu ɗaya da ba za a maka ba shine kai ba za a zo a yi maka addu'an kebewa ba, domin an riga an keɓe ka. Amma sauran ababe da ke kwai za ka bi su sannu a hankali domin a ga an tafi duka tare yadda ya kamata. So akwai lokaci. Ci kwanakin baya ana muhawara ko a daga a kara shekarun retirement na pastor na Baptist ya kai 70. Ni na ɗaya daga cikin wanda mun ce ba ma so. Shekaru 70? Na san da kana yin har shekaru 70 kana aikin pastor. Na sarawa, na cire wa hula pastor na wannan ikkilisiya wanda ya bar gado. Ya sa wa kansa lokaci, ba sai ya kai really mandatory compulsory retirement year nashi ba. Ya tsara wa kansa ya ce ina kai lokaci kaza za a retire. Don an bar mana zarafi daga shekaru 50 za ka yi retire. Amma wasu ko za mu yi aikin har ma kwankwaso ya haba, haba. Da dube mu a nan, na ce shi Gongola Conference, congratulations. The last conference session that we did at Apapa, I went with Oliver, carried him along, my son. So I said, "Let's go to the conference session. There is other session you can attend."
We went the first day, he came back, he did a comment. We went the second day, said to me, "Daddy, this meeting is not for us." And I said, "Why?" He said, "It's all old people, it's all Baba, Baba, Baba here. I'm feeling ashamed. How do I interact with this Baba, Baba?" Yanzu da na kalle mu nan ban ga ƙananan dikinoni ba, ban san ko akwai su ba. Wasu mu mun riga mun kai inda muka kai. Walau ko da shi ke ba mu da tsarin, wasu sun kai shekara 15 suna dikin. Wani kila wani dikin nan ya kai shekaru 20 yana aikin dikin nashi. Wani shekaru sun riga sun kure masa ma inda ya kamata. No, ba zai ba mu hanzari na yin aiki ba. Don me muke so mu bar aiki bayan shekaru 65? Domin mu ma mu koma mu bar wa tsara na gaba. Shekaru da dama a wannan littafi da muke koyo na salon rayuwar almajiri, an taɓa koyar da retirement, ai ko? An ce pastor ya kamata ka ritaya tun daidai ƙarfin lokacinka, a bar wa matasa su yi yaya, su yi gaba. Sai ka ga, to, ko na bar diki na kuma pastor ne, ban sani ba. You know, to amma zancen shi ne kowane abu yana da lokacinsa. A tsarin aikin diki a Baptist yana da lokaci, yana da lokaci. Idan ikkilisiya kuma bisa ga yadda ikkilisiyan ku ya amince, ikkilisiyan ku ya amince, kowane diki bayan shekaru 5 za ka sauka a sake nada. Yawancin dikinoni mu ɗazu da ya faɗa cewa yana addu'a cika ikkilisiyan mu ta cika da dikinoni. Ina ga kamar wayanda suka sauka daga ofis na dikin da waɗanda muke da su yanzu, I think the number may likely be the same. Domin wasu da suka sauka suna zaune, we recognize them as deacons in the church, but we call them non-serving deacon. That's wani ya magana active pastors, right? Like active deacons. So we call them non-serving deacons. So muna da serving and non-serving deacons. Wani lokacin pastor zai yi hidima, yana iya cewa, "Both serving and non-serving deacons, please come forward." And that is a good recognition, right? Suna iya zuwa gaba mu yi hidima. In ta yi zafi, in ta yi zafi, muka waiwaya, an ce waiwaya maganin mantuwa. Muka waiwaya wayannan tsofaffin dikinoni da suka yi aiki da mu, ba lallai tsofaffi ba ne, amma da shike sun riga sun yi sun sauka. Za mu sake koma kai wayannan ku dawo, muna neman ku ba mu shawara a abu kaza ya za a yi. So suna da muhimmanci har yanzu. Bai nuna cewa ka rotate out of deaconship din an yadda kai ba, muddin kana cikin ikkilisiya kana da muhimmanci, amma ya danganci inda pastor zai sa ka ne ka yi aiki tare da shi. Kwarewa na aikin dikin da na pastor ya kusan zamo ɗaya, an bambanta su da aikin koyarwa sosai, an kuma bambanta su da aikin wa'azi, amma na buƙatar halayensu su zamo daidai yadda ya kamata. Na gama da ɗaya daga cikin cardinal points namu a matsayinmu na ikkilisiya na Baptist. Zan hanzarta zuwa point na biyu, shine saved membership. A ikkilisiyar Baptist mun amince cewa waɗanda suka tuba suka karɓi Yesu Kiristi ya zama Ubangiji da mai cetonsa su ne membobi na ikkilisiya nan. Na ce ba, the belief that the church should consist only of saved members stems from various theological and biblical principles held by many churches, but particularly the Baptist Church. Baptist Church, mun yarda cewa ba kowa da kowa ba ne memban church, amma sai wanda ya tuba ya karɓi Isa Masihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Akwai ababe kamar haka. Na ɗaya, biblical foundation. Littafi mai tsarki ya nuna cewa ikkilisiya ta waɗanda suka tuba suka karɓi Yesu ne. Afisa Sura 2:8 da 9 ya ce, "For by grace you have been saved through your own faith." Shikenan. So amma duk wanda bai yarda da wannan ba, ba memba ba ne na ikkilisiya. So bisa ga tsari na ikkilisiya da harsashi na ikkilisiya ya bayyana wannan. Na biye da wannan kuma yake the nature of the church, yanayi na ikkilisiya. Korintiyawa ta farko Sura 12 aya 27 ya nuna mana cewa an yi baye-baye ga wayanda kadai suka tuba suka karɓi Yesu ya zama Ubangiji da mai cetonsu. Su ne kadai aka yi musu baiwa, kuma su ne kadai membobi na ikkilisiya da aka yi musu da wannan. Don me muna buƙatar wayanda suka tuba ne kawai suka karɓi Yesu ya zama memba na ikkilisiya? Domin cikata manufa na ikkilisiya, the purpose of the church. Menene manufa na ikkilisiya? Shine mu yi wa'azi. Wanda bai tuba ba zai je wa'azi a ina? Wata ta yi waƙa ta ce wai wanda yana menene ne ba zai iya kashe gobara ba, eh? Wata yaya ne mai zunubi Ya kashe gobara, yaya ne mai zunubi za ya iya addu'an ceto? Duk wanda bai tuba ya karɓi Isa Almasihu ba, ba zai iya cika manufa da buri na ikkilisiya ba. In kana da su da yawa ikkilisiya, church naka ba zai tafi ko'ina ba. Amma ka yi iya ƙoƙari kowa da kowa ya tuba ya karɓi Yesu, ikkilisiya ka za ta girma. Na biye da wannan kuma, domin a keɓe ɗayantaka na ikkilisiya da tsarki yadda ya kamata, kada a samu tabarbarewa cikin ikkilisiya. Sana a ƙarshen wannan shine domin aikin wa'azi da Ubangiji Allah ya ba mu kada ya gurgunta. Me zai faru idan muna da membobi da ba musu baptisma ba suna cikin ikkilisiya? Confusion. Za su nemi tsere tare da mu, za su so abin da ake yi wa wani a yi mini. Balle ma yana zuwa gonan church yana noma, yana kawo zakkan shi yana bayarwa, yana yin wannan ana yi, sannan sai ka zo ka ce ba za ka yi masa hidima ba, zai tawaye. He will demand equal right da kowa da kowa cikin ikkilisiya, whereas kuma baya da matsayi na wannan. Don me muke buƙatar wayanda suka tuba ne kadai suka za su zamo a membobi? Menene illanta? Shine ba za a samu ikkilisiya mai karko sosai ba idan ya cika da mutane da yawa waɗanda ba su cike da Ruhu Mai Tsarki. Haka nan kuma za a yi tawaye idan ya zo zance na horaswa da sassancewa. Sana a ƙarshe kuma za a samu gurguwar fahimta game da karɓar Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai ceto. Na ba da labarin wata da ta shiga ajin baptisma, ba 'yar baptisma ce, ta zo daga wani wuri ne, ta shiga ajin baptisma. Bayan da muka zo za mu gama baptisma, na shiga ina interview da su, ina musu tambayoyi, na ce, "Ke, me yasa kike so a yi miki baptisma?" Sai ta ce, "Ina son yi aure, shi yasa ina son yi miki baptisma." Kun ji abin da na faɗa? Kun ji abin da na faɗa? Tana so ta yi aure na church, shi yasa tana so ta yi baptisma. Dalilin baptisma kenan. Idan na yi wa wannan matan baptisma, anya za ta shiga mulkin sama kenan? Sai na ce mata, "Ke, ba zan yi miki baptisma ba, ba wannan ne dalilin ba. A chapter kaza, chapter kaza, me da me aka koyar? An ce kaza, kaza, kaza. To baki ji ba ne, baki ɗauki shawara ba ne?" Ta ce ita dai za ta yi aure ne, kuma an ce sai ta yi baptisma kafin ta yi aure, shi ya sa shiga. Na ce ba zai yiwu ba. Da na ce ba zai yiwu ba, ta bar mu, ta tafi wani coci. Bayan wata 2 an yi mata baptisma, ta yi aure nata. Idan za mu yi wa mutane baptisma, mu tabbatar da cewa sun karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Bari in karasa cikin hanzari. Menene farin cikin mu idan muka samu membobi a coci waɗanda suka tuba mai kyau? Ikkilisiya zai girma, domin kowanne zai kawo baiwansa ya sa a cikin aikin ikkilisiya. Kowa zai kawo abin da Ruhu Mai Tsarki ya bashi ya sa baiwansa cikin ikkilisiya. Babu abin da zai hana ikkilisiya girma. Ba za a yi ta kokowa kan aiki guda ɗaya ba, domin sun tuba, sun gaskanta da Isa Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonsu. Zumunci na ikkilisiya zai zama mai kyau sosai. Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 42, mun koya cewa sa'ad da akwai zumunci mai kyau cikin ikkilisiya, mutane daga waje sun yi sha'awar wannan zumunci. An ce jama'a suna ta runtumowa zuwa ga cikin ikkilisiya domin sun ga zumunci mai kyau. Wannan domin waɗanda suka gaskanta ne, sun karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu. Amma in akwai wanda suke shishigi hakan nan, babu shakka zumunci na ikkilisiya ba zai zamo da karko sosai yadda ya kamata ba. Za mu iya kare al'amura na ruhaniyarmu, sannan bishararmu zai tafi daidai da ya kamata. A ƙarshe ikkilisiya za ta zama ikkilisiya mai cikakken farin ciki. Ina addu'a cewa ikkilisiya ta Gongola Baptist Conference za ta farka zuwa ga wannan sani mai zurfi domin ɗaukaka sunan Ubangiji.